Dukkaninmu masu kiwo ne, kuma duka Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya bamu. Kuma duk wanda yake son ya nasara a cikin wannan gagarumin aiki da ya sa na samun ɗa na gari, to kamar yadda na faɗa, yana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko, ya ɗaga hannu ya addu'a, musamman lokacin da Allah Ta'ala yake cewa ina masu roƙo in basu, ina masu neman gafara in musu, ina masu buƙata in biya musu. Allahumma rabbini wa rabbi auladi. Allah kai mun tarbiya, ka wa iyalai na tarbiya. Allah kai mun tarbiya, kai wa iyalai na tarbiya. Domin hakikanin mai yin tarbiya shine Allah, shine Rabbil Alamin, shine Rabbin Nas, shi yake tarbiyar mutane, shi yake renan su. To dole sai mun nemi taimakon Allah ya shigo ta hanyar addu'a, tunda annabawa da suka fi kowa damammakin yin tarbiya, amma yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah, kuma ka sa zuriyata ma haka. Rabbi ja'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Allah ka sanya mu zama masu miƙa wuya a gare ka, haka a zuriyata ma ka sa su miƙa wuya gare ka. To kaga ashe wannan ya nuna mana addu'a tana cikin abu. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ka bani zuriya tayyiba, tsaftatacciya, tsarkakakkiya, mai tarbiyya, mai amfani. To kaga wannan shine abin da ya kamata iyaye su sa a gaba, addu'a. Sannan na biyu, iyaye su zama su ma nagartattu, domin kaga can da Allah Ta'ala ya tura Khadir da Annabi Musa su je su tayar da katangar wasu marayu, sai ya ce wa kana abuhuma saliha, babansu nagartacce ne, nagartar baban ce ta biyo yaran. An ce cikin tabi'ai akwai wanda yake tashi ta sallah da daddare, sai ɗansa ya tambaye shi, baba na ga kana yawaita sallah. Sai ta ina yin sallan nan ne don kai ma ta bi ka, wato aikin kirkin da nake so nake kai ma i shafe ka, saboda huwa tawalla salihin, Allah shi yake jibintar na kware. To ina son wannan nagartar ta shafe ka. Kaga wasu kan yi sadaka, wasu yi kyauta, wasu yi alheri, wasu yawaita salati, wasu istighfari, wasu hailala, domin wannan abin yayi naso ya tafi cikin zuriyarsu. Saboda wannan yana cikin yawaita aiki na ƙwarai, yana cin abin da yake sa wato ‘ya'ya su ma su koyi wannan. Sannan duk abin da zaka hana yaro, kada kai ma kai. Yanzu wasu da yawa zaka ga cewa su ba sa son su gyaru, amma suna son ‘ya'yansu su gyaru. To sai a yi ta wasan kura, su yaran na fita sai su shiga har sharholiyarsu, yara na dawowa sai a yi maza a kakkashe a ɓoye. Wato su suna yin abin da ba sa son ‘ya'yansu su gani, kuma suna yin abin da ba sa son ‘ya'yansu su koya. To shi kuma abin da masu hikima suke cewa, wato aiki mai kyau ɗaya zai iya wa mutum 1000 tasiri su koya, amma kuma za a iya sa mutum 1000 su gaya wa mutum ɗaya magana amma ba ta yi tasiri ba. Za a iya samun masu wa'azi mutum 1000, duk ka ji ko ina ana magana akan gaskiya, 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 haka saurari lakcara ko mai huɗubar juma'a mutum 1000 yana kira a gaskiya, amma ga mutum ɗaya bai tasirantu ba. Amma in aka ɗabbaka gaskiya aikace, mutum ɗaya ɗabbaka gaskiya, sai ka ga ta yi wa dubunnai tasiri. Dan za ka ga da mutum ya yi wani aikin arziki, sai ka ga ana ta yaɗawa a social media. Yanzu kawai misali, wani da ya tsinci dala 20,000 ya mayar, kuma in ka gan shi, ka ga gashin kansa, ka ga halin da yake ciki, ca za ka yi ma ba zai yi ba. Amma ya tsinci dala 20,000 ya zo yana cigiya, aka kalli yanayinsa, ga irin ɗan wandon na ya ɗan ɗage, ga irin gashi an yi askin nan, ya kawo kuɗin. Aka tambaye shi me yasa ya kawo, ya ce to ai ba nasa ba. Kaga wannan sai ya zama nan da nan ya yaɗu a duniya. Ana ta haka. Wani soja shi ma da ya tsinci kuɗi a airport ya bayar, kaga har sai da aka kai shi inda aka ƙara masa muƙami saboda bajintar da yi. To zaka ga aiki yana yin tasiri nan da nan, sai kaga ya kauraye gari cewa wani ya yi abin kirki, ko ya nuna aikin tausayi, ko ya nuna aikin jin ƙai, ko ya yi wani abin bajinta, ko ya yi wani abu na gaskiya, sai kaga ya yaɗu. Saboda haka idan iyaye suna ce ma 'ya'yan su ku yi kaza, ku yi kaza, ba sa yi, to wannan abin ba zai yi tasiri wajen faɗa ba. To kamar yadda muka ce, uwa ta ja 'yarta a jiki, saboda za ta rabu da ita ta tafi gidan wani, kar ta je ta nuna mummunan hali, ko ta nuna mummunan ɗabi'a, ko ta je a koro ta ma, ko ta kasa zaman auren, ko kuma abubuwan da ake so mace ta tafi da shi gidan miji duk ba ta da shi, ba ta iya tsafta ba, Bata iya kwalliya ba, bata iya girki ba, bata iya magana mai daɗi ba, bata iya taron baƙi ba, ba a koya mata haƙuri ba, bata san lokacin karatun Ƙur'ani da azkar ba. Kawai sai dai yarinya ta hau talabishin, ta hau abin nan, ta riƙe remote. Kawai tana abin nan ɗin talabishin, bata iya komai na gida ba, ba tsafta ba, duk sai ka ga to wannan matsala ne. Haka muka ce to haka shi ma namiji. Namiji baba ne zai ja shi kuma a jiki. Idan kana zuwa kasuwa, in ya dawo makaranta ya same ka a can. Idan kana zuwa gona, in ya dawo makaranta ya same ka a can. In kana zuwa ofis, in ya dawo makaranta ya same ka a can, ku taho tare da shi. In akwai wani majalisi da kuke za na karatu, ku tafi tare da shi. Don tafiya da yara wato wurin ayyukan alheri yana musu tasiri. Musamman ko mutum ya tashi ɗansa. Akwai wani littafi da wani bature ya rubuta akan tashi da asuba, ba fa musulmi ba ne, amma yana ga duk mutumin da yake tashi kafin 5, to wannan yana zauna a ƙwaƙwalwarsa kuma yakan buɗe masa ƙofar arziki. Kaga shi ba musulunci ya karanta, amma mun kaga a musulunci Allahu barik li ummati fi bukuriha. Duk abin da za ka yi sammako ka tashi da wuri, to ka koya ma 'ya'yanka tashi da wuri, ka koya wa 'ya'yanka. An ce al-Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal, mahaifiyarsa ita ce ta gina shi, don haka dukkan tasirin da Imam Ahmad ya yi a duniyar musulunci da amfanin da ya yi sai an ba uwarsa lada. Saboda mahaifinsa ya rasu yana ɗan shekara 11. Ita mahaifiyarta take tashinsa ƙarfe 3 na dare su yi sallah. Idan sun yi sallah, sai kuma ta dafa masa ruwan ɗumi ya wanka, sai ta kai shi makaranta. Wannan abin guda uku, tashinsa da wuri, dafa masa ruwa, a je kuma a yi sallah, wannan abin yana cikin abin da ya gogar da shi. Da ya tashi aikin musulunci sai ya samu ƙarfin gwiwa, ya samu jarumta, ya samu wato haƙuri da juriya. Kaga kenan to yanzu mutum ya tashi, iyaye ma sun makara, to ina kake tunanin iyaye su tashi da wuri? So tashin yara a sallah asuba, a tashe su kafin kasin asuba, a yi shafi'i da wutiri da su, a yi alwala, a roƙi Allah tare, a je masallaci, maza baba ya kwashe su a tafi masallaci, a je a yi sallah, a dawo tare. Duk sallolin nan biyar, inda mutum yana kusa ya dinga kwasa 'ya'yansa yana tafiya da su masallaci suna sallah. To kaga yana jan su a jiki, suna sabawa da shi. So uba zai zama kamar aboki, in suna da damuwa za su gaya masa. Shi ma yana da wata damuwa wanda ya san kwakwalwarsa za ta iya ɗauka, zai iya shigar da su ciki don ya su saba da rayuwa yadda take. Sannan za su bi shi, wato mafi yawa ne wasu guraren da suke zuwa suke hira da guraren zamansu da ofisoshinsu, ba za su ‘ya'yansu su zo ba ma, saboda taɓargazar da ake a wasu guraren. Amma in dai kai ɗin dama so kake ɗanka ya zama na gari, kuma kana son ka koya masa, a ko ina ma ya zo ya same ka mana. So kaga in ka tashi makaranta, same ni a gona. In ka same ta, same ni a wajen abin nan ɗina, wajen aikina ko wajen sana'ata. Yaro ya je can ya ga yadda kake mu'amala da mutane da yadda kake siye kake siyarwa. Daga nan ku taho gida ku je ku yi sallah tare. To a haka lokacin da za ka sallame shi, ya gama karantarka, ka gama karantarsa, a lokacin da za ka yi masa aure ko za ka yi masa, ko kuma zai je ya samu aiki, ko ya bar garin ko ya bar ƙasar, wannan tasirin da ka yi masa shi ne zai masa amfani a lokacin da ba kwa tare. Kuma ya riga ya koyi abubuwan da sun riga sun zauna, zai wahala a zo a cire wannan abin da ka gina masa da sauri a canza shi zuwa wani abu.
Ko mahaifiyarsa take ce ma yayunsa, "Ka je ka kwanta," a lokacin yakan gane. Kafin ɗanka ya fara magana, duk yaren da kuke a cikin gidan ya haddace. Kafin ya fara magana, jira kawai yake Allah ya buɗi bakinsa ya fara magana. Yana kiyaye duk abin da kake. In ka zo ka tsaya a tsakar gida kana zagin uwarsa, duk abin da kake faɗa wallahi yana kiyaye. To wannan matsalar aka samu, sai ya zamana a lokacin da ya kamata a ɗora su a ajin farko na turba, a lokacin ana ganin ba su ma mallaki hankalinsu ba. Ana ganin ba da su iya ɗaukan abin da ake ɗauka ba. Duk gidan da ka samu, in gidan turanci ake yi, yaro na tashi a gidan kawai turanci zai yi. Idan fulatanci ake yi, yana tashi kawai zai kama fulatanci. Idan Hausa ake yi, zai kama. Ba za a ce kuma za a zo a sake koya mishi bayan yana ji ana yi ba. So lokacin da ya ji ake abun da ake yi a cikin gidan, a lokacin yake kiyayewa. Saboda haka duk abin da kuke faɗa a yarenku, duk abin da kuke faɗa a hiranku, duk abin da kuke faɗa a maganganunku, ɗanku yana riƙe wannan abun kafin a buɗe bakinsa shi kuma ya fara maimaitawa. Shi yasa wata ran idan yaro ya fidda wata magana sai a dinga tunanin ina ya same ta, kuma za ka samu abun uwarsa ya samu wannan magana. Saboda haka abu na farko shine da wa za a zauna a gina irin waɗannan yara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi togaciya a wajen aure. Dole ka samu abokiyar aiki wadda za a gina gidan da ita. Dole ta samu abokin aiki wadda za a gina wannan gidan da ita. Matsalar shine za a muku hisabi akan yaron. Annabi ya ce kai mai gida akwai ɓangarenka da za a ma hisabi akai, ita ma akwai ɓangarenta da za a mata hisabi akai. Dole ne ma'aurata ya zama abokan aiki ne. To kamar yadda muke magana yanzu, akwai matar da har yanzu ma mijin bai gama rigima da ita ba akan sallah. Zai iya shiga ya same ta war haka ba ta yi sallar magariba ba. To wannan tukunna yaushe aka fara aka gama da ita, aka dawo kuma a haɗa kai da ita a sa yaran da su yi sallah? Kamar yadda muka faɗa, shi yaro yana ɗaukan saƙo ne ta abin da ya ga yake faruwa. Da yawan iyaye kuma sukan ɗauka da su gaya ma 'ya'yansu ne magana su ji. Akwai lokacin da yake ji, amma kaso mafi yawa na me zai yi a rayuwarsa, abin da ya ga yake faruwa shi zai yi. Abin da ya ga yake faruwa shi zai yi, ba abin da kuke ce mishi ya yi ba. Idan da uwa za a kira sallah, tana aiki a kicin ɗinta ko tana wani sabga a cikin gidanta, ana kiran sallah, in ta ji kiran sallah sai ta cire hannunta a cikin aikin, ta ce an kira sallah, ta wuce kawai ta je ta shiga ɗaki, ta je ta yi alwala, ta je ta yi sallah. Gobe tana aiki, ana kiran sallah, ta faɗa da bakinta an kira sallah, ta cire hannunta a cikin aikin, ta je ta yi sallah. Gobe ko jibi ana kiran sallan, yaran da su ce mama an kira sallah. Shi yaro abin da ya ga yake faruwa yake yi. Amma shi za ta ce mishi ka yi alwala ka tafi masallaci, har ya je masallacin a yi sallah a idar ya dawo ya samu ita ba ta yi sallan ba, to zai ci gaba da yin sallan ne kafin ya fi ƙarfin ku. Daga lokacin da ya wuce barazanarta, daga lokacin da ya wuce barazanarka, to kuma sallan ba zai yi ba. Za ka iya cewa ya je ya yi sallan, ka fita ƙofar gida ka same shi kuma yana tsaye. Saboda yanzu an kawo lokacin da da kai uba da uwa da yayunka da ƙannenka da baffanunsa kenan, sai kun yi gayya. In kun yi wasa a hakan ma ba za ku iya da shi ba. A lokacin da ya kamata a yi abun, ba ku yi abin ba. Shi kuma gwargwadon yadda yake girma, gwargwadon yadda tunaninsa yake daɗa karkata akan abin da bai da amfani. Ashe kenan wannan aiki a matsayinka na musulmi da kasan wannan yaro za a tsayi da kai a yi maka hisabi akan wannan aiki da ɗanka zai yi, ashe dole ka tashi tsaye ka ga me ya kamata ka yi. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, lokacin da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mafarki, yana ƙaramin yaro tsakanin shekara 7 zuwa shekara 9. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Yazo ya samu mahaifin yace mishi, baba, nayi mafarki na ga waɗansu taurari 11 da rana da wata sun zo sun faɗi sun yi sujuda a gaba gare ni. Sai ya kwaɓe shi yace, to wannan mafarkin da kai karka bar ‘'yan uwanka su ji. A lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba komai zai iya riska ba na wani abu da za a gudanar a kansa. Saboda haka mahaifin ya ce mishi, karka gaya ma ‘'yan uwanka. Wannan mafarki da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi, can bayan shekara 40 Lokacin da iyayensa suka shigo Misira, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa karru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Yace baba, kaga fassarar mafarki na ya tabbata, Allah ya tabbatar da shi da gaske. Yayi abun bai wuce shekara 7 zuwa 9 ba, yau bayan shekara 40 yana riƙe da abu. Ba tuna mishi akai ba. To kai a wannan shekaru na shekara 7 ko 8 ɗin, kai kana ganin bai kai ma ka yi magana da shi ba. Ko wannan suratul Lukman da aka kawo kissar Lukman da ɗansa yana mishi bayani, bai wuce waɗannan shekaru ba. To kai a lokacin kana ganin bai kai ma ka isar mishi da saƙo ba. Lokacin da kai kuma a tunaninka ya kai saurare ka, a lokacin wayonsa ma ya fi naka. Hankali ne kawai ka fi shi, amma in wayo ne tsakaninka da ɗanka ɗan shekara 17, sai ya shekara 2, 3 yana ma wayo baka gano ba. Kawai bayi da hankali ne. Me rashin hankalin? Ai bai kamata ka yaudari babanka ba. Mai hankali zai yaudari babansa? Wanda damuwansa ya ga ka zama wani a rayuwa, kuma a ce duk gadar zaren da ka shirya wa shi za ka shirya, kaga ba hankali. Amma lokacin da ka ga ɗanka daga shekara 14 zuwa 17 ɗin nan, yadda kake da shedul haka yake da shedul. Haka ne. Kuma a kan nashin nan za ku iya raba gari. Lokacin da ya kamata ka isar da abubuwan da za ka isar ɗin, a lokacin ka auri wacce take zama a falo tana canza channels a gidan TV tana kallanta. Yaro ya riga ya kangare a tsakanin gida, yanzu kuma kana so ya canzu, ya kai matakin da kuma sai an yi gayya. Shi yasa yana daga cikin kuskure da mutum zai yi a rayuwarsa, auren fashion. A ka nemi abokiyar zama. Za ka iya matar nan ku haifi ‘ya'ya biyu ko uku ko huɗu, ka kwanta ka mutu ka barta da yaran. Sai abin da ka ji labari kana kwance a kabari. Ka auri matar da ko mutuwa ka yi, ‘ya'yanka da su je sallan jam'i. Ka auri matar da ko mutuwa ka yi ka barta da yaran, yaranka ba za su zama mutanen banza ba. Ki auri mijin da ko mutuwa kika yi, kika bar shi da ‘ya'yanki ba za su lalace. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Gari gurbataccen gari, wal baladu tayyibu ƙasa gurbatacciyar ƙasa, wal baladu tayyibu gona lalatacciyar gona, yakhruju nabatuhu, wal baladu tayyibu gari da yake kyakkyawan gari, nagartacce gona, nagartacciyar gona, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, abin da zai fito a gonan kyakkyawa ne mai albarka da izinin Allah. Wallazi khabusa, Allah ce amma wajen da ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da ke fita a gun sai gurbatacce cikin wahala da kunci. Ka bi ayoyi da suke magana akan tattaunawar Lukman da ɗansa, ka ji lafazin ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, sai ce mishi la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. Ya bunayya, ya ce mishi ya kai ɗan ɗana, aqimi sala, ka tsayi da sallah, ka tsayi da sallah. Ka fito da ɗanka ko sallah, kar ka dinga nuna ma ɗanka yayi sallan don kai kake so yayi sallan. Ka nuna mishi yayi alƙawari ma Allah zai tsayi da sallah, zai yi sallah ko bayan ka mutu. Ka nuna mishi ya tsayi da sallah don akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninsa da Allah, zai yi sallah. Ka koma ka samu ‘yarka a zaune ba ta yi sallah ba, ka gaya mata.
Mutum yana jin kashi a jikinsa idan bai sa ɗansa a makarantar da ta dace ba daidai da matsayinsa. Yana jin ya gaza wa ɗansa idan har aka kore shi a makaranta bai biya kuɗin makaranta ba. Yana jin kashi a jikinsa idan ɗansa ya kai shekarun balaga bai sai masa babur ba, ya kai shekarun da shi yana da mota ko bai sai wa ɗansa mota ba. Yarinyarsa ta zo aure bai mata kayan gara na kaza ba. Yana da damar da zai fita yaronsa ya kai yaronsa Dubai, a je Europe, a je ina, bai yi wa ɗansa wannan ba. Yana gani ya gaza wa yaron, yaron bai sake ba. Amma ba ma jin damuwa, ɗanka ya yi sallah da safe yau, ɗanka ya je makarantar Islamiyya.
Da ya je makarantar Islamiyya suna faɗa da malamin Islamiyya, bai kawo hadda ba, an masa bulala. Tsakani da Allah, da ka zo me kake cewa? Tun yana cewa ina ce kaji irin malaman. Inda zai je makarantar boko, akan an kai ɗansa ya yi lattin minti 30 kaɗai an kulle gate, an hana ɗan shiga, wallahi sai dai ya rubuta apology ya tura makarantar a bada haƙuri ko ya bada tara, saboda an ƙi bin ƙa'ida. Amma in makarantar Islamiyya ce, zai iya zagin malaman kaf, ce duka ma suke ba a koyarwa. Saboda dukkan damuwar mutane yanzu abubuwa material ne kawai, material. Saboda haka kana sa ɗanka a wata harka ta material, kaga za ka yi sauri ka cire shi ka kai shi inda za a samu standard, amma baka damu da standard ɗin addini ba. Don Allah, yara ba za su lalace ba? Sannan galibin idan ka ga mutum ya kira ɗansa yana masa faɗa, yana masa nasiha, to ka tsaya ka kula da duniya ne fa. How to make money, how to establish yourself, how to become who and who. Shine duk yawanci in ka ga mutum yana jan ɗansa a jika, yana koya masa abubuwa ne na yadda zai zama wani abu a rayuwa. Amma nasiha akan ka san sahabi ne, irin wannan ya kamata ya zama maka role model. Yanayin rayuwarka, yanayin maganarka, yanayin kaza. Na ji a wurin wa'azi an ce kaza. Mutum zai iya ɗaukan ɗansa ya kai shi ko ina a duniya, ya nuna masa abubuwa na fashion da waye ya yi da sauransu, amma ba za a taɓa samu ko sau ɗaya ya ji wani wa'azi ya masa daɗi ya tura wa baban ba. Ta yiwu akwai matashin da shi bai taɓa jin babansa ya yi referring ɗin wani abu na addini gare shi ba kwata-kwata. Ya tura masa wani karatu ko ya ce akwai wa'azin wane, shi zai jefa, amma ba zai sa 'ya'yansa su yi ba. Kuma yana son an je lahira, walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqna bihim, a ɗebo 'ya'yan shi ma a kawo su aljanna. Haka aljanna take. Tsakani da Allah, yanda muka damu da mu gina 'ya'yanmu a duniyance, haka muka damu da 'ya'yanmu akan addini? Shi yasa abubuwa ba za su taɓa mana kyau ba wallahi. Ba yadda za a yi abubuwa su mana kyau akan haka. Haka mu sani ya 'yan uwana, amana ta 'ya'ya wallahi amana ce mai girma. Duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, ka san Allah ya bashi baiwa ta wani abun da kuɗi ba zai iya saya ba, mulki baya iya bayarwa, matsayi baya iya samarwa, sai kyauta ce daga Allah kawai. Abun da wasu annabawan za su yi shekara 100 suna nema ba su samu ba. Annabi Ibrahim alaihi salam zai da yi shekara 100 bai haihu ba, ko bai daina addu'a ba. Da ya samu ‘ya'ya biyu ko ya haifa, amma kullum yana godiya wa Allah. Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar Isma'ila wa Ishaq biyu. Ina godiya wa Allah da ya bani ‘ya'ya bayan na girma, na tsufa, amma ina godiya, ina tattalin su. Kullum addu'a, Allah ka shirye mun da ‘ya'yana. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Yana ta addu'a, yana ta tattalin ‘ya'yan. Haka ya bar su a haka. Su ma ‘ya'yan suka rayu akan wannan, suka gadar wa ‘ya'yansu, haka jikokinsu. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi. Har za su mutu fa suna kiran ‘ya'yan, ya maganan addini? Zai mutu. To lokacin da yake da rai kuma me yake yi kenan? Ya ga zai mutu amma ya tattara ‘ya'yan. Ma ta'buduna min ba'di. Ba damuwa ta ita ce in na mutu za ku samu kaza, ga wasiyar abu kaza, ina da asset a wuri kaza, ba wannan shine damuwansa ba. Idan na mutu wa za ku bautawa? ‘Ya'yan fa annabawa ne, amma har yau bai daina musu faɗa ba akan addini. Ma ta'buduna min ba'di, ina mutuwa waye ubangijin ku kan? Yanzu tambayan man rabbuka, yaron da har ya girma har ya kai annabi, ashe ba a wuce ba shi ba? Ashe kuma ba za ka taɓa wucewa akan tarbiyyar 'ya'yanka. Waɗannan abubuwa da kake gani elementary, kar ka ɗauka an wuce su wallahi. Ka yi sallah, ya kake sallah, ya kaza, irin waɗannan abubuwa annabawa ba sa wasa da shi. Waye ubangijinku bayan ni? Ai ya san amsar, kuma su ma sun san akan me yake, amma yana so su ɗauki alkawari ne cewa ni fa bayan na mutu, abin da nake so ku riƙe mun na amana shine addini kawai. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Muna nan akan addininka da kai da iyayenka, ubangijinka za mu bautawa. Ya ɗauki alkawarin nan tsakaninsa da su, ya ce ya Allah, ka ga na gama, kafin ya faɗi ya mutu.
Saboda in ya je Allah ba zai kama shi akan shi bai nasa ba, ko da yaran sun bata daga baya ba laifinsa ba ne. Ashe tarbiyyar yara har ran da za a mutu ake yi. Idh hadara Yaqub al-maut, mutuwa ta zo masa, amma yana ci gaba da maganar tarbiyyar 'ya'yansa. Mu yanzu muna lafiya, ba mu fara cutar ajali ba, kai ko masassara ba ma yi, muna ma da abubuwa plans na shekara 10, 20 a gaba, amma ba mu damu da mu kira 'ya'yanmu mu ji yaya maganar tarbiyyarsu ta addini take ba. To wannan yana cikin abin da ya jawo mana matsalolin da muke ciki wallahi. Don Allah, ka taɓa jin wani abu na fitsara da ta'addanci da muke kuka a kansa yanzu an samu a wurin wani yaro na gari ko ɗaya wanda iyayensa suka masa tarbiyya? Ko guda ɗaya ba za a taɓa samu a wurin yaro na gari ba.
Ginin tarbiyya na farko, ɗora ɗa akan imani, ɗora shi akan son Allah, ɗora shi akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ganin girman Allah da dokokin Allah, ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnar manzon Allah. To duk wanda aka ɗora akan hakikanin wannan, to an bashi darasi na tarbiyya na farko. Shi yasa za ga manzon Allah ya maimaita wannan cikin hadisansa da dama, kamar hadisin "Ya gulam inni uallimuka kalimat", zan sanar da kai waɗansu jumloli, waɗansu kalmomi masu amfani, waɗansu zantuka masu daraja da kima. Ihfazillaha yahfazk, ihfazillaha tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kaga wannan ƙoƙarin dora mutum ne akan tarbiyya ta gari, imani, kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye ka. Ashe duk abin da zaka yi, ka nemi tsaron Allah, ka nemi Allah ya kare ka a sanadiyar sa, bai kai na kai ka kiyaye dokokin Allah ba. Yayin da kake kiyaye dokokin Allah, ma'ana wannan shine abin da zai jawo maka shi Allah ya kiyaye kai, kare kai, baka tsaro. Don lafazin ihfaz a nan ai fi'il al-amr ne, ya hafazka kuma kaga ai jawabu talab ne. Kaga wancan talab, wannan kuma jawabu talab. Ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah din ya kiyaye ka. Ma'ana idan ka kiyaye ba fa, ba zai kiyaye ka ba. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya maka jagoranci. Ma'ana idan baka kiyaye dokokinsa ba, ba sai maka jagoranci ba. Sannan idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kaga wannan duk dora mutum ne a bisa ga imani da aqida ta gari.